أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan lokaci mai albarka, lokacin tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna nan muna ta tattaɓawa gwargwadon fahimta, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu, ya amfanar da na bayanmu baki ɗaya. Yau muna Talata, 28 ga watan 9, watan Ramadan, hijira 1447. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan dare da wanda yake bayan shi, kuma ya kare mu daga sharrin da suke cikin daren da wanda yake bayan shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, inda muka yi daidai Allah shi karɓa, inda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Shura, kuma mun tsaya aya ta 6, za mu tashi aya ta 7. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya cusa mana fahimta, kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. Wannan masallaci mai albarka wanda yake haɗe da wannan tsohuwar makaranta mai albarka, Madrasatul Ulumuddin, wanda ta yaye ɗalibai masu yawa, suna nan a cikin ƙasa suna ta amfanar da al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malaman da suka asasa wannan makaranta har zuwa wannan lokaci. Allah ya haɗa kawunan mu kuma ya tattara mu, ya haɗa mu gaba ɗaya, ya zuba cikin aljanna Firdaus. Allah shi mana jagora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة، ولكن يدخل من يشاء في رحمته، والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa kazalika, kuma kaman haka ne, auhayna ilaika, muka yi wahayi zuwa gare ka, kuma wahayin Qur'ana, wato wani abin karantawa da Larabci, arabiyyan da Larabci, Litunzira Ummul qura, dan ka tsoratar da mutanen alƙarya, wato uwa alƙaryu ita ce Makka, wa man hawa baki da. Wa tunzira yawmal jami, kuma kai masu gargaɗi game da ranar haɗuwa, ita ce ranar alƙiyama. Za a tattara mutane a cikin wannan wuni, wato halittu daban-daban. La raiba fihi, ba kokonto a cikin wannan wuni zai zo. Fariqu, wani yanki, minhum, daga cikin su, fil jannati, suna cikin aljanna, su mutanen wanda aka tattara a ranar alkiyama din. Wasu wani yanki za su shiga aljanna, wa fariqun fi sa'ir, wasu kuma wani yankin kuma za su kasance a cikin wuta mai tsananin kuna. Walau sha Allahu, da Allah ya so, laja'alahum ummatan wahida, da sai ya sanya mutane al'umma guda ɗaya tak, ai ala dinin wahid, sai a zamanto akan addini guda, wa huwa al-islam, shine musulunci. Bi an yudli'ahum ala zalika, shine Allah ya tsinkayar da mutane zuwa cewa musulunci shine gaskiya, sai kowa ya zo ya ta shiga. Ai fa yadkhuluna, sai mutane su shige shi, munqadina li amrillah, suna masu jawuwa da umarnin Allah. Sai dai Allah bai so haka ba, sai wasu suka zamanto, wato wani yankin na jama'a suka zamanto a cikin wuta, wani yankin kuma a cikin aljanna. Allah ya sanya muna cikin yankin da za su shiga aljannanta Allah. Walakin yudkhilu man yasha, sai dai Allah yana shigar da wanda ya so, fi rahmati, cikin rahmarsa. Wa zalimuna, su ko azzalimai, ay alkafiruna, kafirai, ma lahum min waliyyin, ba su da wani masoyi, wala nasirun, ko ba su da wani mai taimako, ya dafa wa anhum al'azab, wanda zai tunkur azaba a kansu.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, amittakazu min dunihi, yanzu kwa riki wani kuma bayansa, kwa riki waɗansu abubuwa, ai ma'abudatin, abubuwan bauta, auliya, a zamanto su ne masoya a gare ku, ai gairu, ku riki wani Allah shine masoyi a gare ku, bar Allah. To wannan bai dace ba. Wallahu huwal wali, Allah shine masoyi, shine wali na gaskiya, ai nasirul lil mu'minin, shine mai taimakon mu'minai, shine mai taimakon mu'minai. Wa huwa yuhyil mauta, kuma shine wanda yake rayar da matattu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi a bisa dukkan komai mai iko ne. Wanda yayi saman nan dai gata, ba wanda ya taba ganin inda ta tsage, shekaru ba wanda ya san iya shekarunta. Ashe duk wanda ya, wato duk wanda ya ce zai musu da wanda ya wannan aiki, ya yi asara, ya taɓe. Ya isa saman nan mutum kawai ya dubi sama, ta ishe shi gargaɗi, ta ishe shi ta zama wa'azi a gare shi, ya shiryu ya bi umarnin Allah. Amma kuma ba kowa yake samun dacewa da haka ba, sai wanda Allah ya taimaka. Allah ya taimake mu. Huwal wali, Allah shine masoyi, wa huwa yuhyil mauta, kuma shine wanda yake rayar da matattu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi a bisa dukkan komai mai iko ne. Wa maktalaftum fihi min shay'in, wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba ku saba cikin wani abu ba tare da kafirai, min shay'in, na waɗansu abubuwan na hukumce hukumce, wa hukumuhu, face hukumcin abin, ai mardudin, ana mayar da shi ne ilallahi, zuwa ga Allah, ya fasulu bainakum, wanda zai rarrabe tsakaninku. Duk abin da ya rikice muku, to ku koma ga littafin Allah, za ku samu waraka. Allah ka shirya da mu. Wa hukumuhu ila Allah, wato hukunci zuwa ga Allah.
Zalikum Allahu rabbi, wato Allah ya ce ka gaya masu wannan shine Allah wanda yake ubangiji na, shine ubangiji na, kuma alaihi tawakkal, akan wato a gare shi ne na dogara, wa ilaihi unib, kuma gare shi nake mai da al'amura, ai arju, wato a gare shi nake komawa ga dukkan al'amura na. Sai ce
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Na Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fatir samawat, wato Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicci sammai wal ard da kuma ƙasai. Ja'ala lakum min anfusikum azwaja, kuma shine wanda ya sanya maku wato mata ta ku daga kawunan, wato ma'ana haisu khalaqal hawa, haisu khuliqal hawa min dhilli adam, ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya halitta Hawa'u daga wato ƙashin haƙarƙari na Annabi Adam. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato fa ausu bin nisa'il khair, ku yi wasiya da mata ta alkhairi, domin su an halicce su da wani ƙashi na haƙarƙari, shi ma ƙashin kuma na can sama wanda ya fi sauran karkata. A yanzu habar an taqimuhu kasartuhu, in ka tafi cewa sai ka miƙar da wannan ƙashi sai ya karya shi. Menene kasartuhu? Karya shi shine ai talaqa, sai ka saki mata. In ka ce komai sai an yadda kake so, ko ma ba kai ba, komai sai an yadda Allah yake so a wurinka, to wata ran wato zaka ji an rabu. Allah sauƙi, sai dai haƙuri. Allah ya ƙara mana haƙuri da iyalinmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shine wanda wato ya sanya mana daga kawunan mu, ya sanya mana mata takin mu. Na farko shi Annabi Adam an halitta shi da ƙasa yumɓu. Bayan an halitta shi an sa mashi rai, sannan kuma aka halitta matarsa ita ce Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙari nashi na mafi karkata, wato na can sama. Wa min al'an'am, ba ma wato haka nan wajen ɓangaren dabbobi kuma azwajan, su ma haka Allah ya sanya su wato nau'i biyu, mace da namiji, zukuran wa inasa, maza da mata. Ya zara'ukum fi, Ubangiji subhanahu wata'ala haka nan yake halitta ku a cikin wannan, ayyaka lakum fi, wato yake halitta ku a cikin shi. Saboda haka su dabbobi an sanya su nau'i biyu, nau'i huɗu: raƙuma, shanu, tumaki da awaki, kowanne mace da namiji. Domin kuma mutane ga shi nan an sanya mu da iri daban-daban, wani fari, wani baki, wani dogo, wani gajere, ga shi nan kowa kala-kala. Laisa ka mislihi shay, ba wani abin da ya kama, ya wato yayi kama da Allah, ai babu shi, ai la masalan lahu, ba yi da misali. Wa huwa sami'u, kuma shi mai ji ne lima yuqalu, ga abin da kowa yake faɗi. Albasiru, kuma yana wato shi mai gani ne lima ya faru, ga abin da mutane suke aikatawa. Allah yana ganin kowa, kuma yana wato kuma yana jin komai na kowa. Ko an ce wata rana Wato kafiran Makka suna yin mitin. Suna yin mitin a wani gida. Sai mai gidan ya ce, to kun ga abin da zan gaya muku. Ku riƙa yin magana a hankali, a hankali. Kada Allah Muhammadu ya ji ba shi labari. Shi na ganin kamar an yi a hankali, wato shi annabi ba zai sani ba. Da shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ce a tambaye su, ala ya alam man khalaq, a ce wanda ya halitta bai san da ba? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wa huwa latiful kabir, alhali shi mai tausasawa ne kuma masani. Ya za a yi wani abu ya kasance ba tare da ya san shi ba? Shi Ubangiji subhanahu wata'ala ba ya da misali, ba ya da kwatance, ba wanda ya daidai da shi. Kuma shi mai ji ne ga duk abin da za a faɗa, a ko ina kuma za a faɗa. Basirin ko mai gani ne ga duk abin da kowa yake aikatawa. Lahu maqalidu samawati wal ard, kuma a gare shi ne mabuɗan taskokin sammai da ƙasa yake. Ai mafatihul khazanatuhuma, wurin Allah ne mabuɗan wato taskoki sama da ƙasa yake. Minal matsar na ruwan sama, wanda batan da tsirai, wa gairihi ma da waɗansu su ma duka suna wurin Allah. Menene ce?
Yabsutur rizqa.
Ya ba su rizqa. Yawa, Ubangiji subhanahu wataala shine wanda yake shimfida arziki, ayi wasu ahu ya yalwata shi liman ya sha'u, ga wanda ya so ya yalwata mishi. Allah ka so mu da arziki, kuma ka yalwata shi a gare mu, kuma ka ba mu ikon yin amfani da shi hanyar da ka so kuma ka yarda. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shi yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, wa ya ƙadir, kuma yana takaita arzikin, ya kuntata mai abin, ya zamanto kuma babu arzikin. Rika cewa da nan gidan wani ne, yanzu ya sayar da shi, bayan ya sayar ma wanda ma ya saya shi ma ya sayar, wanda ma ya saya, abu ya yi nisa. Ina ce da gidan shi ne da. Ko kuma rumfar kasuwa ce, an cika ta da kaya, ana ta ciniki, ana ta harka. In Allah ya kawo jaraba sai ya zamanto komai yana raguwa, yana raguwa, har ya zamanto ya ƙare, babu komai a rumfar. Wannan aikin Allah ne, kuma yana yin haka ne imtihanan, dan ya jaraba mu, dan ya jaraba mu, ya jaraba mu, ya ga za mu yi haƙuri ko ba za mu yi haƙuri ba. Kullum ina tuna wani bawan Allah da yake ba mu wani labari. Wani bawan Allah ne a Santara Market. Yana harka rumfa cika da kaya, harka tana ta tafiya, sai Allah ya kawo jaraba. Tun abu yana raguwa, tun abu yana raguwa, tun har dai zo ya ƙare. Idan ya zo kasuwa sai buɗe rumfa ya kwanta, ya kwanta abin shi. Lokacin sallah ya je ya sallah. To nan sai aka yi rashin sa'a, an bato mai daga gida ne ko ya aka yi oho. Yana kwanciyar nan sai makwacin shi ce, Alhaji, lokacin sallah ya yi. Eh, to an ji ko? Wai an ji ko faɗa kuma zai mishi. Shi ne ya ƙoƙari ya dora shi akan alkhairi. Saboda me? Saboda an samu jarabawa. Shi sa duk wanda ya samu jarabawa irin wannan a kai addu'a. Allah shi yayi. In ba haka ba sai a bi babu, ba kuɗin kuma ba imani. Allah ka tsare mana imanin mu, ka azurta mu cikawa da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innahu bi kulli shay'in alim. Ko lalle Allah game da dukkan komai masani ne. Min ha daga cikin sanin shi al-ahkam allati taruddu ilai, wato hukumce hukumce wanda ake juyar da su zuwa gare shi. Yufasilun nas fiha, ya rarraba mutane a ciki. Yawmal qiyamati, ranar alqiyama, kowa a saka mishi da abin da ya aikata. Allah ka ba mu dacewa da alkhairin wannan rana. An karanta?
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shari'a lakum min ad-din, wato Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta muku shari'o'i na addini. Ma wasa bihi Nuha, abinda aka yi wasiyya shi zuwa ga annabi Nuhu, wanda shine farkon annabawa wayanda aka ba shari'a. Wallazi auhayna ilayka, da abinda muka yi wahayi zuwa gare ka ya Muhammad. Amma wasaina bihi Ibrahim, da abinda muka wasiya ga annabi Ibrahim, wa Musa, da annabi Musa, wa Isa, da kuma annabi Isa. In an haɗa nawa kenan? Annabawa manzanni biyar su ne ake cewa ulul azam: annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallazi auhayna ilayka, da abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, wa ma wasaina bihi Ibrahim, da abin da muka wasiya da shi ga annabi Ibrahim, wa Musa, da annabi Musa, wa Isa, da kuma annabi Isa. Kowannen su an ba shi littafi. An aqimuddin, abin da muka ce da su, ku tsayar da addini na gaskiya, wala ta tafarraqu fihi, kar ku sassaba a cikin shi, kar ku sassaba a cikin shi.
Kabura alal
Eh, yawwa, kabura alal mushriki ma tad'uhum ilai, wato al'amari yayi girma akan mushrikai game da abin da kake kiransu zuwa gare shi na tauhidi da kuma rashin rarrabuwa na al'umma. Allahu yasabi ilaihi man yasha. To Allah shine wanda yake zaɓar wanda ya so zuwa gare shi, wato na wanda ya so sai ya shiryar da shi tauhidi, sai ya shiryar da man yasha, wanda ya so, wa yahdi ilaihi, kuma ya shiryar zuwa gare shi man yunib, wanda ya maida al'amarin zuwa gare shi. Ai al'amuru ilaihi ta'ala, wanda ya maida al'amarin zuwa ga Allah sai Allah ya shiryar da shi. Allah ka shiryar da mu. Wa yahdi ilaihi man yaqbal ila ta'ati, kuma shi ke shiryar da wanda ya so ga wanda ya karɓi, wato ya karɓi biyayya gare shi. Wa ya fahimu sirru, kuma ya san abin da yake koyi. Shikenan ko?
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم، وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم، الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم، الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ba ma tafarraku, mutane bisa rarrabu ba, ai ahlul adayan fiddin, mutane bisa rarrabu ba ga addini, da an wahada ba'dun wa kafara ba'dun, wasu sashe sun kadaita Allah da bauta, wasu kuma sun kafurta, wani sashe sun kafurta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to wa ma tafarraqu, bisa rarraba ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan da ilmi ya zo musu, min Allah, daga Allah, biwa sanatin rusul, ta hanyar manzanni, bi tauhid, wajen kadaita Allah. Bagayan kuma sun yi wannan rarrabuwa ne saboda zalunci min al-kafirin, da kafirai, ai bainahum, a tsakaninsu. Amma Arafa al-haqa, mala ya ce duk wanda ya san gaskiya, wa aba itba'ahu, kuma ya ƙi bi gaskiya din, to wannan li farriqan nasu, kuma ya doge ne akan ƙarya din dan ya rarraba mutane, wa huwa zalimun li nafsi, to wannan shine ake cewa ya zalunci kanshi, wa zalimun li ghairihi, kuma ya zalunci waninsa, wa baqi ala maulahu, kuma ya zama azzalimi a wurin ubangijinsa. Fa yasahiqul baqi an yuhariba hatta yarja an bagaihi. Ya kamata, wato malai ya ce ya kamata ga azzalimi a yaƙe shi har ya dawo daga zaluncin shi, aw ya katula, ko kuma a kashe shi. Walaula kalimatun, ba dan wata kalma ba, sabakar wanda ta gabata, min rabbika, daga Ubangijinka ya Muhammad, ita akiril jaza, kalmar ko ita ce Allah ya yi alkawari zai, wato zai jinkirta ma masu aikin sako da ta sabansu a nan duniya, sai saka masu a lahira, ba su sakamakon su a lahira cif, ila ajalin musamman, ko kuma in a nan duniya ne zuwa wani lokaci a jinkirta mutum yana ta aikin banna, ana ƙara mashi budi, yana ta ƙara abin nan haɓaka, ai yana ganin ai shi wannan shine kawai Allah ne ya zaɓe shi, kuma Allah ya zaɓe shi, sannan kuma da irin ƙwarewarsa wajen kasuwanci ko wajen sana'a ko wajen aiki, nuna dai abin daga dabararsa ne. Allah sauƙaƙe. To shi ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa walaula kalimatun sabaqa min rabbika ila ajalin musamma, ba dan wata kalma da ta gabata ba daga Ubangijinka ya Muhammad zuwa wani lokaci wanda yake ambato, abin ambato, huwa mau'ud ma abin huwa
موعد العذاب.
Mau'udul azab, yawa shine wato alƙawarin azaba da Allah yayi zuwa wani lokaci. To ba dan wannan Allah yayi alƙawarin a kyalan mutane har sai ranar alkiyama, ba dan haka ba laqabiya bainahum, Allah ya ce da mun yi hukunci a tsakaninsu, bi ta'zibil kafirina, a azabtar da kafirai tun daga nan duniya, a fi duniya, a nan duniya. Wa kalimatu bi ta'khiril azab ila al-akhirah, da kuma kalmar cewa za a jinkirta azaba a nan duniya har zuwa lahira, inma huwa li hadhihi al-umma, wannan ga wannan al'umman ne kawai, banda sauran al'ummomi. Wa amma umamul salifa, amma al'ummomin da suka wuce, wa kalimatu ta'khiril azabi inma huwa fi dunya, su a gurin su ana jinkirta masa azaba ne a nan duniya zuwa sai daga nan zuwa lokaci kaza, ko idan suka karyata sai Allah ya sauka musu da azaba. Fadan dama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, ko aka kuma gani Allah subhanahu wataala ya yi ma'adawa, yi masamudawa da sauransu, sauran kafirai. Amma mu al'umma mu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, an ban mata dama, in ta shiri ta shiri, in bata shiri ba kuma to ba zai amma mutum komai ba sai ya je rana da kiyama. Zaka ji wani mahaukacin yana cewa ai da kunyar lahira, a da kunyar duniya ga kunyar lahira. Baka san lahira ba ne ba, baka kuma yi imani da ita ba, shi sa Abinda za a haɗu mutanen duniya da na farko da na ƙarshe, a daga mutum ana cewa wannan shine wane ɗan wane, yayi kaza a wuri kaza, kuma yayi kaza a wuri kaza, duk duniya a gan shi. Mutum bai ji tsoron wannan ba, yana ganin kamar abin ba zai yiwu ba. Allah ka shirya da mu, Allah ka ƙara mana imani, kuma ka tsare mana shi, ka ba mu ikon cikawa da shi. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musamma laqudiya bainahum. Lalle da Allah ya hukunta su, da ya yi hukunci tsakanin su da ainihin wato su kafiran da ainihin munafikan. Wa likulli ummatin ajal. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kowane al'umma tana da lokacinta da za a yi mata azaba. Ta'zibul kafirina fi duniya, za a yi kafirai azaba a nan duniya. Wa kalimatin bi ta'khir al-azab ila al-akhirah innama huwa li hadhihi al-umma. Jinkirta mutane sai a lahira sannan a yi masu azaba, wannan ga wannan al'umman ne, banda sauran al'ummomin da suka gabata. Wa amma umamul salifa, amma al'ummomin da suka gabata, wa kalimatin ta'khir al-azab inma hiya fi dunya. Kalmar cewa za a jinkirta masa azaba a nan duniya ne, daga wani lokaci zuwa lokaci, ga kaza nan, idan kuka karyata za a yi maku kaza, idan sun karyata din kuma sai a yi masu. Hanyoyin suna nan da yawa. To mu ma din Allah ya ba mu ikon gyara. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa likulli ummatin ajal, kowace al'umma mun sanya mata ajali. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin su ya zo, la yastakiruna sa'atan, ba za a jinkirta masa koda da awa ɗaya ba. Wala yastaqdimu, kuma ba za a gabatar da su a ce ai sun cika barna ba za a kashe su ba. A sai lokacin yayi. Ko dubi irin su wannan Benjamin Netanyahu, Benjamin ya ce ta Netanyahu, irin shekarun da ya kwashe. Ku dubi irin su Gwanki Obasanjo, bayan malam Sunusi kan ce Gwanki ya yi mulkin soja, ya sauka, ya zo na siyasa, ya abin da tema biyu, shekara 8 ya gama, kuma har yanzu yana nan. Wasu ne tsofaffin ƙasa, ka san ko ƙasa ta yi asara, ya ce irin su Obasanjo su ne tsofaffinta. Allah sauƙaƙe. Gashi nan ana ta shigali. Wannan Allah ya jinkirta musu ne har zuwa ranar alkiyama. Allah ka shirya da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala ya saka da ba za a gabatar masu ba, ba a cewa wanda ya cika banna ba za a kashe shi. A'a, kowa sai lokacin shi yayi. Idan lokaci bai yi ba, shikenan sai ma haka mutum yana ƙara mashi lafiya domin a ji daɗin kama shi ranar alkiyama. Wa innal ladina utul kitaba ko
أورثوا الكتاب.
Wa innal ladina Urisul kitaba.
أورثوا.
Allah ya ce kuma waɗanda muka gadan masu da littafi, humul yahudu, su ne Yahudawa, wa nasara da nasara, min ba'dihim, bayan su, ai man misalifa, bayan al'ummomin da suka gabata, qablahum, gabanin su, da fi shakkin min, wato suna masu kokonto game da shi wannan littafi na Alqur'ani, min adamul ittiba'i Muhammad lima ya arfuna min sidqi, wato suna shakku game da bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk da abin da suka sani na gaskiyansa tun yana ƙarami, abin da ake ce mashi Muhammad Al-Amin, saboda gaskiyansa. Wanda yake so ya yi ajiya ya dawo ya same ta kamar yadda ya aje, to sai dai ya kama Muhammad Al-Amin. Amma da lokaci yayi ya nuna musu gafa abin da ake ciki, sai suka karyata shi. Saboda me? Saboda rashin rabo. Fa innahum yakafuna makhalifatuhu, saboda sanin gaskiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan yasa suke jin tsoron saba mashi. Wa yashuna fi tanfizi makaidi, kuma suka wato suna ƙoƙarin shirya abin da za su zartar na makirce makircen su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin nan da ya zo da shi muribin, suna masu shakku akan shi. Ay mawqi'un fi raibin, sun auka cikin kokonto ƙwarai. Ay kaufan min wuqu'il azab, suna jin tsoron kuma auku azaba bagatatan auke. Wali zalika Shine ko? Fali zalika, saboda wannan ne. Fad'u ya Muhammad, ya Muhammad, ka yi kira, ai fad'un nasa ila ittifaqin ala da'atillah, wato ka kira mutane zuwa ga wato abin da za su zai haɗa kansu na biyayya ga Allah wa tauhidihi da kuma kaɗaita shi. Wasaƙin, kuma ka tsayu, anta kai ya Muhammad, ka tsayu akan shi. Wasaƙin anta alai lana min shuruɗin da'i ila shay'in Allah ya khalifu amalahu da'awahu. Malai ce domin yana daga cikin sharuɗan mai da'awa, yana daga cikin sharuɗan mai da'awa, mai kira zuwa ga wani abu, ya zamanto shi ya tsaye akan abun. Saboda me? Malai ce domin yana daga cikin sharuɗan da'awa, kira zuwa ga wani abu, Allah ya khalifu amalu, kada mutum wato maganarsa ta saba ma aikin shi. Ai ya khalifu amaluhu da'awahu, kada da'awar shi ta saba ma aikin shi. Ya ce kaza ba kyau kuma shi na aikatawa. Ya ya kula shay'an wa ya fa'alu shay'an akar, mutum ya ce ayi kaza kuma ya zo ya aikata wani abun kaza na daban. Abin da ake so, kana babba, kana mai kira zuwa ga addinin Allah, to ya zamanto ka aikata abin da mutane za su san cewa eh lallai kai ɗin nan da gaske kake, kuma lallai akan hanya kake madaidaiciya. Kisa Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wasaqim kama umirtu, eh kama umirta, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyoyinsu, fi tarkihi, wajen barin abin da aka aiko zuwa gare ka. Wa hadha dalilun ala mai kullu bid'atin adakalat fi din. Wannan dalili ne wanda yake nuna hanin bin bidiyoyi wanda aka shigar da a cikin addini. Idan mutane sun kawo bidiyoyinsu, to kai ka kauce musu. Wattikazaha hawa, bin bid'a, mutum ya tsaya ya dora akan bid'a, wannan son zuciya ne. Wal amal biha dalal, kuma aiki da bid'a din bata ne. Wa tafariqul umma al islamiyya, haka nan barin wato rarraba al'umma ta musulunci, a su a dora su akan wani shirme, akan wata aƙida ta ban mara kyau, wannan kuma haɗari ne. Wa qul, kai dai ka ce amantu bima anzalallahu, wa qul amantu bima anzalallahu min kitab, ka ce ka yi imani da abin da Allah ya saukar maka na littafi. A cikin wannan akwai tabbatar da gaskiya da ya tafaqul kutubi al-munazzala fi usulid din, wato saboda ittifaqin duk wani littafi da aka saukar daga sama, za ka same shi abin da yake bayani akai shine abauta ma Allah shi kadai. Duka annabawa musulmi ne, ba wani annabin da ba musulmi ba. Saboda haka addini guda ɗaya ne, abin da yake da bambanci shine shari'a. Shari'an wancan manzo daban, ta wancan manzon ma daban, amma dai addini musulunci kawai. Shine ma yake cewa inna dina inda Allahil islam, addini a gurin Allah shine musulunci. Addini a gurin Allah al-islam shine musulunci. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, wanda ya kirkiri wani abu ba musulunci ba kuma ya ce addini ne, falan yuqbal minhu, Allah ba zai ansa mashi ba. Wa huwa fil akhirati min al-kasir, kuma shi a ranar lahira yana daga cikin masu asara, masu tabewa. Allah ka tsare mu daga tabewa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Allahu rabbuna wa rabbukum. Ya Muhammad, ka gaya masu, ka ce Ubangiji Allah shine Ubangijinmu kuma shine Ubangijinku. Rabbuna wa rabbukum, lana a'maluna, ayyukanmu suna gare mu, wa lakum a'malukum, kuma naku aikin suna gare ku. Wa kullun yujazi bi amali, kowa za a saka mai da aikin shi. Man Arafa alhaqa, wanda duk ya san gaskiya, wa ya tamarrada anha, kuma yayi tsaurin kai ya bin gaskiya din, Fa innahu shaytan, to wannan shaytan ne. Saboda haka wanda duk ya san gaskiya ya riƙe ta gagam. La hujjata bainana wa bainakum, babu wani husuma tsakanin mu da ku, ba jayayya, kowa ya riƙe abin da aka aiko mai da shi. Li zuhurin haqqin lana, gaskiya ta bayyana a gare mu, wa kaunukum alal batil, ko kuma kafirai kuna akan banna, kuna akan ƙarya, bi inkarukum iyyahu, saboda musun da kuke ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya jama'u bainana, kuma Allah zai hada tsakaninmu, zai hada tsakaninmu a ranar kiyama, ranar rarrabe hukunci. Wa ilaihi murib, wa ilaihi masir, kuma zuwa gare shi ne makoma take, ai marja'an, wato makoma. Sauran lokaci ne.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wallazina yuhajuna ko lalle waɗannan da suke jayayya da kai fiddina a cikin addini ko wallazina yuhajuna fi fillahi, shine dai wanda suke jayayya da kai a cikin addinin Allah, min ba'di mastujiba lahu, bayan wato bayan sun amsa mashi bil imani, cewa sun yi imani, da zuhurin mu'jizati, sawa'un yahudu wa gairihi, bayyanar mu'jizozinsa wanda ya zo da su, Yahudawa ne ko waɗansunsu kenan, bayan sun ansa kuma suka zo suka yi ƙarya. Domin Yahudawa suna shirya wani makirci, sai a turo wani fitacce a ce ya zo ya musulunta. Idan ya musulunta da safe, can da yamma kuma sai ya riƙa cewa ai shi ya bar wannan addini na musulunci don saboda ya ga babu gaskiya a ciki, ba gaskiya a ciki, shi yasa ya bari. Dan me? Ai nan ma ya sha yi mana irin wannan ko? Wani zo ya ce shi ma fa da ɗan izalar nan ne, amma da ya shiga ya ga ba ta da kyau sai ya fice. Ko irin su Shehu ba kwana. Allah ka shirya da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lalle waɗannan da suke jayayya da kai game da addinin Allah, min ba'di ma sujiba lahu, bayan sun amsa ma addinin bil iman da imani, suka karyata, hujjatuhum dahibat. Allah ya ce hujjar su ba ta tsiya ce, ai batilat. Hujjar da suke so sun gano yasa suka fita suka ba addinin, to ƙarya ne, ba hujja ba ce, ƙarya ce wannan inda rabbihim, a gurin ubangijinsu. Wa alaihim ghadabun, kuma fushin Allah ya tabbata a kansu, ai la'anatun, tsinuwa, min Allah, daga Allah, daga Allah za ta sauka musu. Wa ba'da an rahimahu rahmatuhu, wa bu'da an rahmatihi, kuma da wato nisanta daga rahmarsa. Walahum azabun shadid, kuma suna da azaba mai tsanani da duniya, a nan duniya, bil makati, wato za a yi masa azaba, wa fil akhirah bin nar, kuma a lahira a yi masu azaba da wuta. Allah ka tsare mu. To muna fatan za mu kwana a nan, kuma sai in Allah ya kaddara muna da rai da lafiya zuwa baɗi, ya kuma mu tashi inda muka kwana. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya taimaki wannan addini namu tare da mu, ya shirya da mu, ya shirye mana da zuri'ansa da zuri'an mu sa hanyar sa madaidaiciya.
Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu gama lafiya. Marasa lafiyan mu na gidaje da na asibitoci, akwai ɗan uwa ma Lawan wanda ya haɗari a wannan anguwa tamu, wannan mutumin abin tausayi. Muna fata Allah ka ba shi lafiya, Allah ka yaye mashi. Sauran ƴan uwa wanda suka riga mu, akwai wani makoci na a kasuwa, shi ma yaron shi ya tafi Lagos, wajen dawowa ya haɗari, shi ma nan ya rasu. To da wanda ne muka sani da wanda mu sani ba duka Allah ya gafarta musu. Kuma alhamdulillah muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya kaddara mana zuwa wannan lokaci lafiya. Gashi ƴan uwa daga wurare daban-daban sun bullo, masu unguwanni nan har guda biyu ko? Ah, kai, lallai al'amarin fa alhamdulillah. To Allah sassaka da alkhairi. Ga ainihin babban limamin mu na masallacin Zaria Road, Sheikh Malam Yusuf Abdullahi, a kuma waye nake gani can gefe, mai anguwa shi ne ko? Mai anguwa Muhammad Sani Mai Yasin, akwai kuma ɗaya mai anguwan Malam Janaidu Abdullahi, duka duk suna nan a halarce. Sannan kuma ga su Sheikh Malam Muhammad Awal Sha'iri na ƙasa baki ɗaya. Allah ya sassaka da alkhairi. To ga mutanen nan dai ga sunan da yawa. Ga wani babban kwamanda na ga sai sun kuyawa yake yi don ka in ce na gano shi, na gano ka, Alhaji Abdul Adam Mai Tagode, Mai Tagode, Allah ya saka da alkhairi. To da sauran ƴan uwa wanda ba mu ambata ba, ba mu gansu ba ne. Ga kuma Sheikh Malam Shamsu daga ayin taro-taro, babban kwamanda. Allah ya saka mashi da alkhairi. Na Malam, ah to na liman ɗinki.
Ga yi can, ga yi can.
Ga Sheikh Malam Muhammad Awal Harun. To ai sun san al'amarin ya girma. Ga Awal Harun ɗin kuma ga Malam Harun ɗin. Haruna Aliyu Musa Giwa. Allah ya saka da alkhairi. Tsohon janar sakatare na Madrasatul Ulumuddin Islam. Allah ya saka da alkhairi. To ku taya ni diba nan, abin akwai farin ciki ƙwarai irin yadda muke can lungu na ban ji ba. Ah, lalle Malam Ibrahim mai kayan sauti, baban alaramma, baban alaramma, alaramma, baban ba alaramma ɗaya ba, baban alarammomi. Can kuma na ga wasu kwamandoji can sun zura ido ko da wani abu zai taso. Insha Allah ba abin da zai taso. Ku yi zaman ku a nan har sai an zo addu'a. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Yadda Allah ya haɗa mu a nan, to Allah ya haɗa mu gidan aminci baki ɗaya. Wato saboda ban so a ce ni ina ganin wurin namu yayi lungu, shi yasa ma ko yawaita sanarwar da ban yi ba. Sai da shi Huzaifa ne ya dinga bin mutane na kai musu takarda. Ni ko ɗaya ma ban raba ba, saboda ina tunanin zai zama ɗan akwai ɗan wahalarwa ga mutane. Amma dai ga shi nan alhamdulillah, duk da haka gashi yan uwa sun zo daga wurare daban-daban. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa lafiya. Wanda muka karanta inda muka yi daidai, Allah shi ba mu ladan. Inda kuma bai daidai ba, Allah shi yafe mana. Allah ba mu ikon gyarawa da kuma yafe mana abin da ya gabata. To kaga Malam Shamsu kila yana da bayani ko?
Shi zai MC ne.
To ina na.